Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka da sake kasance da ku a cikin sabon shirin na Abuja a Yau. Shirin Abuja Yau shine ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda yake mai da hankali a nan cikin ƙwarin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye, wanda mukan shiga ko mu leƙa wato mu zagayo. Wannan kuma wasu lokutan wato mukan gayyato muku wato masana don mu tattauna da su akan wasu muhimman al'amura. Wanda kuma cikin ikon Allah yau mun amshi bakuncin wato wani fitaccen ɗan kasuwa, sannan kuma ɗan siyasa, sannan kuma jigo a jam'iyyar NNPP a mataki na ƙasa reshen nan babban birnin tarayya Abuja. Amma idan muka je hutun takaitar lokaci, idan muka dawo za ku ji waye bakon namu wanda muke tare da shi a daidai wannan lokaci. Sunana Yusuf Shehu Koro, wanda a koda shi ni ne kan gabatar muku wannan program. Ku dakace mu, muna dawo nan ba da jimawa ba. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda suna yi gabata, a yanzu haka ɗakin wato gabatar da shirin namu muna tare da fitaccen ɗan kasuwa, sannan kuma ɗan siyasa, sannan kuma wato matashi. Wannan kuma ba kowa ba ne illa sai Honorable Mudassir Ibrahim a wato Bichi. Honorable, muna maka barka da zuwa.
A Lukoro da Kaftan TV, ina ansawa.
A to duba da cewar wato kamar wannan shine karanka na farko cikin shigowa wannan shiri na Abuja a yau ko?
Hakika sosai, wannan
A to duba da cewar za mu kalli ita babban birnin tarayya Abuja, guri ne wanda iki Allah ya mai arziki da ɗumbobin al'umma, sannan kuma hasali guri ne na kasuwanci, guri ne wanda yake dukkan ɗan siyasa, ko gwamna ne ko minista ne ko ciyaman ne ko nan da ake zuwa, tunda fadar shugaban ƙasa tana nan ne na ake zuwa kiran ƙofa, wato ake neman wato alfarma da kuma sauran arzika. Cikin minti 1 ko 2, akwai ɗan wani shari da za ka iya a nan a game da nan babban birnin tarayya Abuja?
Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah. Abuja babban birnin tarayya birni ne ƙayataccen birni, tsararren birni wanda yake cike da al'umma, 'yan kasuwa da ma'aikata da 'yan siyasa da zaɓaɓɓu da waɗanda ba zaɓaɓɓu ba, saboda ko da mutum ma ya riga ya kammala wa'adin mulkinsa, yana so ya kasance yana zaune a babban birnin tarayya Abuja, saboda gari ne wanda yake ƙayatacce, tsararre da abubuwan more rayuwa a wannan babban birnin tarayya Abuja.
A to duba da cewa za mu kalli a jam'iyyar ku ta wato NNPP a mataki na ƙasa reshen babban birnin tarayya Abuja, ita ma ta shiga sahun wato zaɓen da aka yi wato na sanata wanda ya gabata a shekarun da ya gabata. Shin jam'iyyar ku tun bayan kammala zaɓe ina ta dosa a wannan lokaci? Wasu suna cewa fa kamar dama wai ƙaramar jam'iyya ce, wai ta riga ta mutu.
To, alhamdulillah, na ji daɗi da kai mun wannan magana jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi. Alhamdulillah, jam'iyyar NNPP ta shiga zaɓen da ya gabata na shekara 23, kuma alhamdulillah jam'iyyar NNPP ta yi nasara a abubuwa da dama, duk da dai ba ita ta ci zaɓe ba. Saboda ka shiga zaɓe ma ya kasance an ƙirga da kai a cikin waɗanda suka fito aka yi takara, aka yi gwagwarmaya har ka samu wata lamba, ina tunanin a babban birnin tarayya mu ne na huɗu. Kuma alhamdulillahi mun samu nasara. Nasarar da muka samu a yanzu, mun ƙara nutsuwa, mun duba muka gani a ina ne muka samu ɓarakoki da har zaɓen nan ya kasance ba mu muka zo na ɗaya ba. To mun samu mun tsaya tsaf, muna nazari, muna dubawa mu gani ina ne inda ya cancanta mu yi gyara, kuma muna nan muna yin gyare-gyare. Insha Allahu ba da daɗewa ba za ka ga yadda za mu yunƙuro da ƙarfinmu da shirin da muka riga muka tattara al'umma, muka ƙara fayyace musu cewa ga fa inda muka samu matsala kuma mun riga mun gyara. Ku zo mu tafi tafiyan nan tare, mu gudu tare, mu tsira tare, domin mu kauce ga waɗannan 'yan jari hujja.
To duba da cewar a shin takarar da kuka yi a 2023, shin da wasu kujeru da wasu kujeru ne jam'iyyar ku ta taka wato zaɓe a nan babban birnin tarayya Abuja?
Dama shi babban birnin tarayya Abuja a yi kujeru ba su wuce kujeru guda huɗu ba. A ɗan takarar majalisar jiha mai wakiltar Abuja ta Kudu, sai kuma majalisar tarayya mai wakiltar Abuja ta Tsakiya wanda ya kasance Amak da Buhari, sai ɗan takarar sanata. Waɗannan kujeru uku mun samu wakilci Honorable Ann da Honorable Gloria da kuma shi babban jagora Haizikin mutum mai duba, mai hangen ya kamata, Sanata Mubarak Ahmad Tijjani, wanda ya yi takarar sanata a FCT Abuja. Kuma alhamdulillahi mun samu nasara daidai gwargwado. Mutane sun ƙara fahimtar wane ne Sanata Mubarak Tijjani, Mubarak Ahmad Tijjani. Mutane sun fahimci ƙudurce-ƙudurce da niyoyi da ya riga ya tsara, wanda ya so da ya samu nasara a ce shi ya lashe zaɓen nan, da kaga tsare-tsaren abubuwan da suka yanzu mutane sun fahimci wannan abubuwa.
Wasu suna kallon, musamman 'ya'yan jam'iyyar wato adawa ta Labour Party, suna magana kan cewar rashin wato manufofi masu inganci da kuma cewar shi kamar Mubarak din ba ma dan siyasa wani dan kasuwa ne. Daman da suke samu kenan wato suka zo suka zira mu ƙwallo har suka lashe wato gasan.
A ina, kowa idan ya tsaya duba ya gani, zaɓen Abuja zaɓe ne wanda mutanen da ba a yi tunanin cewa za su fito zaɓe ba su fito, su ne suka fito suka kaɗa ƙuri'arsu. Ƙabilanci ya shigo, shine hangen abin da nake tunanin shine ya taka rawar gani da jam'iyyar mu bata riga ta tsallake ta samu ba. Amma mutane sun tsaya sun duba cewa Sanata Mubarak Ahmad Tijani mutum ne matashi jajirtacce wanda ya san ya kamata. Kawai dai zaɓe ne ya riga ya zo da matsaltsale-matsaltsale kamar ƙabilanci haka da wasu abubuwa waɗanda yanzu dai mun riga mun gano inda matsalar take. Kuma insha Allahu da ƙarfinmu da jajircewarmu da fahimtar inda aka samu matsaloli, insha Allahu da su za mu fito. Idan Allah ya kai mu 2027, za ka ga yadda za mu yunƙuro da ƙarfinmu insha Allahu, kuma muna sa ran Allah da mu za mu samu nasara a lokacin.
Kuna da kyakkyawan fata.
A insha Allahu, insha Allahu.
Na'am, to muka koma wato jihar Kano, wanda wato muna kallon ne inda jam'iyyar taku ta NNPP take da wato gwamna ɗaya tilo, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ana kallon tun bayan da wato aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi sai kai ga kamar wasu suna kallon zafin kai, ma'ana wasu da jam'iyyar ta fitar da 'yan takara suna kallon kamar su ne, sai kuma aka zo aka canza su, ko kuma wato bai kai ga wato an aina su a matsayin kujeru na ciyaman ko kuma na mataimaka ba, sai bulla ka samu bullan wata ƙungiya wai Abba Tsaya da Kafanka. Shin a karke kuma gwamna fito ya barranta kanshi daga maganan Abba Tsaya da Kafanka. Wasu suna maganan cewar kamar gwamnan nan tabbas yake Abba Tsaya da Kafanka saboda yana so ya samu yanci, shi ma ya zamanto yana wato miƙe kafafun shi. Amma saɓanin sai ga ya zo wasu jawabai wanda suke kallon ana kallon kamar shi jagora ne Kwankwaso, wato ya mai karfa karfa dai tankwara shi, dole dai abin da yake so.
Wannan maganar hakika ita siyasa babu abin da ba za ta iya kawowa ba. Wannan hasashe na al'umma da suke duba suke ganin kamar shi Abban shi ya kirkiri wannan ƙungiya, tunanin siyasa ne. Amma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, haziƙin gwamna, dajirtaccen gwamna, mutum ne wanda yake shi bai ɗau siyasa a zuwa akan ya zo ya gaya maka abin da ba shi bane ba yake a zuciyarsa ya zo ya bayyana shi ba. Inda shi ya ƙirƙiri wannan ƙungiyar, ni na tabbatar na san Abba Kabir Yusuf zai fito ya ce shi ya ƙirƙiri wannan ƙungiya. Kuma har ta kai ga level ɗin da ya zo ya barranta kansa, ya ce al'umma masoyana, na barranta kaina ga wannan ƙungiyar, duk wanda ya ƙara furta wannan maganan in dai a siyasance ne, ku yi mai alƙalanci ga ku al'umma. To alamun yana nuna cewa duk wanda ya zo ya ce shi dan wannan ƙungiyar ne, yana da buƙatar a zaɓe shi, kaza kaza, ga abin da yake da ƙuduri. To Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce mutane su watsar da wannan magana, ba daga shi take ba, ba shi da hannu a cikin wannan abubuwa, kuma shi ba batuli ba ne ba, mutum ne wanda ya tabbatar cewa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso suna tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf tsawon kimanin shekara 40 suna tare. To alaƙar kan da ta kasance tsawon shekara 40, ni na tabbatar ko yaro ne wanda kake tare da shi tsawon shekara 40, yanzu ya girma, ya san hankalin kansa, ya san cewa wane ne yake tare da shi shekara 15 zuwa 20 zuwa 30 baya, wanda ya yi masa abubuwa wanda har ya riga ya zama shine wani, har ya kai level ɗin da yake shine lamba ɗaya a jihar Kano. To ni na tabbatar Injiniya Abba Kabir Yusuf ba zai yadda wani abu mai kama da rashin saɓani har a ce wai zai tsaya da ƙafarsa, tsayawa da ƙafarsa ɗin ma har ta kai irin wai na maganin cewa ya yi faɗa da ubangidansa. A ina tunanin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba irin waɗannan mutanen ba ne ba.
A bayan fage wasu suna ta zargin wato ana kallon wai kaman a wai 'ya'yan jam'iyyar adawa na APC ne wasu ke kunna wannan wuta a jam'iyyar, wanda har ana kallon fitaccen mawaƙin nan wato Dauda Kahutu Rarara shi ma ya yi waƙa ta ba ta wanda ke cewa Abba ya tsaya da kafanka. Wasu suna kallon wannan fa rigiman ta Abba Tsaya da Kafanka rigima ce wanda aka ƙirƙire ta a cikin jam'iyyar ku ta NNPP.
A'a, wannan jam'iyya, wannan rikici kwata-kwata, idan ka tsaya ka ga waɗanda suka zo suna ayyana kansu akan cewa su ne suka ƙirƙiri wannan ƙungiyar Abba Tsaya da Kafar kan, ka tsaya ka duba ka gansu, ba 'yan jam'iyyar NNPP ba ce ba. Ba su da alaƙa kwata-kwata ta kusa ko ta nesa da jam'iyyar NNPP. Mutane ne waɗanda suka rasa ta ina za su riga su kama. Mutane wanda suka yi kuskure, sun yi niyyar shigowa jam'iyyar NNPP kamun a ci mulki, ba su samu sun shigo jam'iyya ba. To kuma yanzu suna neman hanyar da za su shigo jam'iyyar NNPP suke so, to ba za su fara haddasa rikici yadda idan suka shigo za a riga ganin su da muhimmanci, tunda sun zo da ƙungiya, su suka ba wa mai girma gwamna ya yi fada da uban gidansa, yanzu zai rasa waɗanda zai kama, sai dai ya kama su. Dalilin haka suka ƙirƙiri wannan ƙungiya. Su kuma 'yan jam'iyyar adawa kamar ta jam'iyyar APC da Rarara ya fito yi waƙa, shi Rarara shi duk wani abu wanda yake ganin cewa zai samu a hanyar shiga waɗansu abubuwa, mutane su ƙara sanuwa da shi, a ce jam'iyyar su su ne suke magana a faɗa a ji, shine ya kuskure ya sako wannan waƙa. Shi kansa da ya sako wannan waƙa, yanzu ya zo a zuciyarsa yana da na sani yanayin yadda waƙa bata karɓa ba kwata-kwata. Yana da wahala ka samu mutum biyu zuwa uku ka same su suna da wannan waƙar a wayarsu. Wannan abubuwa ne suka so su kunna 'yan jam'iyyar APC da sauran jam'iyyu da kuma mutanen da su ba su da jam'iyya amma sun so a ce suna jam'iyyar NNPP. Abokanan, kasan akwai abokanan masu gwamnati wanda duk wanda ya samu suna tare da shi. To suna neman hanyar shigowa ne ya kasance sun samu gurin zama kusa da gwamna. To kuma suke neman hanyar ta ina za su bullo su samu gurin zama wanda waɗanda suka wahala aka kafa gwamnati za su zo su fi su shan roman demokaradiyya. Yan dabarun da suka shigowa da su suke kenan, kuma ba su samu nasara ba.
Na'am, a kwanan ne aka kalli wato a shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya canza fasalin majalisar zartar wato ministoci, a yayin da jifa ta biyo ta kan wato jigo a jam'iyyar APC jihar Kano, wato a Abdullahi a Tigwarzo, a yayin da aka ce je ya huta, sai kuma aka ƙara komawa Kano ta Tsakiya aka zakulo wato Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata. A ranar da ya yi shiga wato cikin ƙwarin birnin jihar Kano, dandazon magoya baya, ana kallon ma da yayan jam'iyyar NNPP, a yayin da ana kallon nan kusa dai ba wani taron da wani jigo a siyasan Kano ta irin wannan taron ko gwamna. Sai ga ya zo, wato masoya sun zo sun tarbe shi, ya fito ya wani jawabi yake magana kan cewar shi fa an turo shi ne ko kuma ba shi wannan mukamin ne akan cewar ya zo ya ƙwace wannan kujera ta Abba Gida Gida. Anya, duba da irin wato dandazanin mutanen da suka fito suka tarbe shi, kana ganin kaman ko 2027 nan ko ba zai iya ƙwace wannan kujerar na gwamna Kano ba?
Ai abu na farko da zan fara dubawa shine ita jam'iyyar APC ta yi kuskure. Idan ka tsaya ka duba magoya baya da al'umma da Abdullahi Tigwarzo yake da su da sanuwa da ya a jihar Kano, a shi wannan wanda suka ɗauka suka ba wa minista, inda sun yi ne domin su ƙwace mulki a 2027, to ba haka ya cancanta su yi ba. Saboda shi Tigwarzo ya yi takarar gwamna, shi kuma Ata babu wani mukami wanda ya kasance mukami ne babba wanda ya kasance nationally ne ko kuma yana wakiltar jiha ne gaba ɗaya wanda aka ce ya riƙe wannan mukami.
Ya yi speaker.
Wannan speaker ai ba ya okay, ya yi speaker, to amma ba ya yi quality mataimakin gwamna bane ba. Shi fa wancan mataimakin gwamna ne, kuma ya yi takarar gwamna. Gaba ɗaya 44 local government na jihar Kano babu inda ba shi da structure da al'umma wanda ya riga shi ya riga ya kafa su su taho a yi tafiyar siyasarsa. Suka ji suka ajiye shi, suka ɗauko tsohon speaker suka ɗauka suka bashi, suka ce sun ɗauka sun bashi minista. To duba da haka, idan har ɓangaren al'umma ne, wannan al'umma mutum nawa ne duka suka zo suka same shi? Mutane ne suka zo, aka je aka ɗebo su daga local government, 44 local government, aka zagaya aka ɗebi kuɗin mota aka ba su saboda yunwa da al'umma suke ciki, aka ɗan yaudare su da 'yan kuɗaɗe, aka kira wasu suka zo suka zo suka rufa masa baya akan cewa shi ya zo ya rufe jam'iyya, ya zo ya ƙwace mulki ne. Ni ina ganin yin hakan da suka yi gaskiya kuskure ne a jam'iyyarsu, amma mu kuma a siyasance nasara ce gare mu. Sun aje nagari, sun zo sun ɗebi ruwa-ruwa, wanda shi kansa Abdullahi Tigwarzo yanzu ya cancanta ya fahimci waɗannan mutanen fa ba dan al'umma suke yin harkar nan ba, domin biyan buƙatar su suke yi. Ina masa tayi, ina kuma gaggauta kiransa da ya bar tafiyar waɗannan mutanen, ya zo ya rungumi jam'iyyar NNPP. Mu ne muke yi domin al'umma, mu ne muke yi domin jama'a waɗanda suke tattare da shi.
Ya san su san cewa eh, akwai nasu fa a cikin wannan tafiyar. A kamar kudure-kudure da Abdullahi Gwarzo ya ɗebo, ya ɗebo abubuwa da dama waɗanda al'umma za su fahimci cewa eh, ministan nan faɗan wajenmu ne, da shirye-shiryen gidaje da wasu abubuwa da ya ɗebo yake so ya yi wa al'umma abin alkhairi, kuma yanzu aka zo aka karɓa wannan dama daga hannunsa. To gaskiya wannan abu ne ni na tabbatar wanda abin ba zai masa daɗi ba.
To amma baka ganin cewar duba da irin wato al'umman da suka fito kwansu da kwarkwatansu, wasu ma ana ganin wato tsaban munna, ana ganin wato Kano ta samu gagarumin kujera, ana kallon wasu ma wato kamar ma sun zo su taya ku murna daga kamar irin Jigawa ko nan Kaduna, domin ganin cewa wato Kano Allah ya zata ta da gogaggen mutum da ake kallon cewar abin nan da ya faɗa wato wai aikace ne ake ganin cewar zai ƙwace wato kujeran gwamnan jihar Kano nan a wato 2027 wato da ke tafi. Baka ganin cewar wannan abin ya zo daidai lokacin da ake ganin cewar ita wannan ƙungiya ta Abba Tsaya da Kafanka, kana ganin ya haɗa ƙarfi da ƙarfi ba zai iya ƙwace wannan kujera ba?
Goro, ai kamar yadda ne maka a magana a wancan jawabin da ne, mutane ne aka ɗebo su daga gefen Zaria, gefen Katsina, gefen Jigawa, duba da yunwa da ake ciki na yanzu, aka biya musu kuɗin mota, aka ɗau ɗan wani abu aka ɗauka aka ba su domin su shigo ƙwariyar Kano su ga cewa ga minista an samu, jama'a ku zo ga nami ya samu, wannan da kafar sa ya zo, kuma kuɗi ne suka je suka ɗebo ko ina suka zo suka samu kuɗi suka zo suka yi waɗannan abubuwa. Ni ina ganin wannan kawai wani kawai rumors na siyasa da wani shirye-shirye da wata farfaganda da suke da shirin yi. Amma a jihar Kano yanzu mutum ma ai ba sai an gayyace shi an ce ya zo ya shiga jam'iyyar NNPP ba. A yanayin yadda ayyukan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗebo da kuma abubuwan da yake yi, ba shi baya yin aiki wai ya tsaya kawai ya tuna ya cancanta mu yi kaza, a'a, sai an bi ra'ayin al'umma, menene al'umma suke da buƙata, menene ya cancanta mu yi, idan mun yi shi waɗanda za su amfana talakawa ne ko kuma masu kuɗi.
Har rushe shagunan da aka yi a kwanakin baya.
Wancan lokaci a ba yi shi ba bisa ka'ida ba. Abin masallaci a ina kake ganin an zo a ƙwace masallaci a gina shaguna a yi kasuwa da shi? Ai babu inda ake wannan tsarin. Masallaci raya shi ake yi, ba kashe masallaci ake yi ba. A raya masallaci, ba a rushe ba, a lalata masallaci ba a zo a yi wani abu kasuwa. Idan ka tsaya ka duba, akwai bambancin kasuwa da masallaci, akwai bambanci. Kowanne abu ne mai zaman kansa. Babu yadda za a yi a ce ana yin kasuwa a masallaci ko kuma a riƙa yin masallaci a cikin kasuwa. To kowanne zaman gurin zamansa daban. Masallaci a tanazan masa gurinsa, kasuwa a tanazan mata gurinta.
A kwanan nan ne wato aka muka wato a kwanan nan ne da rahotanni suka ta ƙara wato fantsama ɗin nan jam'iyyar taku ta NNPP. A har ila yau a wato a Kano ne kuke da gona ɗaya tilo, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai ya kalli tun bayan shigagar ranar da wato shi gwamna ya jawabi cewar lallai yana nan tare da wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wato a mutuka raba. Sai kuma ga ɓallan wato wasu 'ya'yan jam'iyyar, wato ɗaya ɗan majalisar wakilai ne da ya fito daga cikin ƙurnin birnin a wato Kano, wato ana ce masa Aliyu Mataki, wanda ya fito ya barranta kanshi da wato tafiyar wato a Kwankwasiyya, amma bai ce ya fice daga jam'iyyar wato NNPP, wanda shi ma har ya ɗaga murya ya ce lalle Abba wato ka tsaya da kafanka. Can ma sai ya ƙara jin wani wato ɗan majalisar wakilai wanda ake ce masa Rurum, shi ma sai aka ji ya ɗaga murya. Kuma kwanan nan sai aka ƙara ji wato ƙura ta ƙara turnikewa tsakanin sanatan da ke wakiltar Kano ta Kudu da kuma shugaban jam'iyyar NNPP wato a jihar Kano. Anya kana ganin wannan jawabin sabon ministan nan bai riga ku ya riga ya shige ku ya na nema ya tarwatsa ku ba? Ana kallon waɗannan kaman alamu ne da ke nuna cewa za su je su mara mushi baya, kamar yadda ake ganin wato shi Sanata Barau mafarkin zai tabbata a 2027.
A Likoro, zan fara da jawabin ka na ƙarshe, abin da ya faru tsakanin Kawu Sumaila da shi party chairman Dungurawa. A wannan gefen ni na ɗau tsagin Sanata Kawu Sumaila a wannan gefen, saboda Kawu Sumaila duk jawabansa shawara ce ya bayar, ba fa ya ce dole sai an yi amfani da su ba a wannan gefen. A ɓangaren Sanata Aliyu Madaki, Ali Sani Madaki da shi Rurum, wannan gefen a ita Kwankwasiya a wani abu ne idan har zuciyarka kana so ya kasance abu so kake ka taimaka wa al'umma, wanda kowa da kowa dream ne Mafarkinka zai zama gaske na nan shekara 10 ba za a manta da tarihinka ba, shine za ka kasance ɗan Kwankwasiya. Idan wannan zuciyar taka ba haka zuciyarka, to ko ka shiga sai ka fita. Madawaki ɗan Ali Madawaki shi fa, ka tsaya ka duba, rep ne fa, ɗan majalisar tarayya ne mai wakiltar Dala. Ya zo ya barranta kansa da Kwankwasiya, kuma ya zo ya cire kuɗi, maƙudan kuɗi kusan miliyan 200. Wai an zo ana raba wa mutane naira 10, naira 20, naira 30, dubu goma goma, dubu goma sha biyar biyar. Wannan ba tsarin Kwankwasiya ba ne.
To aikin alkhairi ne.
A'a, ai shi tsarin Kwankwasiya ba haka yake ba. Tsarin Kwankwasiya shine ka tsaya ka duba sama da makaranta 1,200 da wani abu na ƙaramar hukumar Dala, makarantun firamare da sakandare. Akwai abubuwan da suke da buƙata a wannan makarantar, wanda idan ka yi wannan abin ka kashe miliyan 200 nan, gaba ɗaya makaranta 1,200 nan, kowace makaranta sai ta samu wani abu wanda kai mata wanda al'umma za su amfana, wanda ka riga ka ɗauke wa waɗansu ƙungiyoyi ko kuma shi mai girma gwamna ko kuma a harkar ilimi ta ƙasa gaba ɗaya, ka riga ka ɗauke mata wannan ɓangaren, wanda al'ummar da kake wakilta kowa zai tashi ya je makaranta ya sami ingantaccen ilimi. Sai kasance ka ɗau mutum, ka ɗau naira 10,000 ka bashi. Naira 10,000 ba za ka yi shi wani jari ba. Wallahi wani a gidansa ranar da aka bashi 10,000 nan, ranar nan za ta ƙare. To ita kuma tsarin Kwankwasiya ba haka take koyarwa ba. Shi ma Rurum ya cire naira miliyan 280, an je ana ta yin wata sharholiya da su, ana ta yin abin nan, a ɗauka a yi kaza da su, a ɗauka a yi kaza. Yanzu ka tsaya ka duba ɗan
Amma ba ganin ko sun duba halin da al'umma suke ciki ne aka rage musu wani raɗaɗi, duba da kaga ana fama da yunwa da fatara da wasu sauran damuwoyi, kila shi abu bai irin wannan abun ba.
Ba wannan halin Da ka ɗau naira miliyan 200 ka je ka raba naira dubu goma goma, gwara ka ɗebi mutum 200, kowanne ka koya masa dabarun kasuwanci, ka ɗau naira miliyan 1 ka bashi jari. Ni na tabbatar idan shekara ta zagayo, wannan mutum ɗayan da ka bashi miliyan 1, insha Allah shi ma in shekara ta zagayo sai ya taimaka wa mutum biyu ko mutum uku. Amma ka zo ka raba mu naira dubu goma goma, abin da bai ishi wani ya ci na wannan ranan ba. Ni ina ganin haka wannan kawai an yi ne domin a nuna wa mutane cewa ana so a raba kuɗi ko wani abu. An zo an tara kuɗi a gaban mutum, an ɗau hoto da bidiyo cewa ga wani kuɗi ka zo za ka yi empowerment, wai har kana so ka yi waɗannan abubuwan, wai Madugu ya hana ka ka yi aikin alkhairi. Ka duba, ka je tsaya ka duba Injiniya Sagir Koki, shi da ya ga cewa al'ummar tasa suna cikin halin ha'ula'i, shinkafa ya ɗauka yake rarraba wa al'ummarsa, wanda duk wani wanda yake a wannan constitution ɗin na tsakiyar birni, mutane da dama sun amfana. Buhun shinkafa kan idan aka baka, idan an tsaya an duba cewa al'umma suna cikin halin ha'ula'i ne, aka ɗau buhun shinkafa aka baka, an taimaka maka, saboda sai ka samu kusan kwana 20 ba tare da ka siyo wani abu wanda zaka kawo gidanka ba. Amma wanda ya ɗau naira 10,000 ya baka, ni ina tunanin kawai yayi domin al'umma ne, a ɗauka a sa a social media a ga cewa yayi domin al'umma ne, ko kuma yana da wata manufa tashi ta daban, amma ba dan al'umma su samu ba. A shi kuma Kawu Sumaila, shawarwari da ya ɗauka ya ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, za mu tsaya mu duba mu tantance mu ga cewa waɗanne ne za mu ɗauka mu bayar. Ba ya ce dole ba ne sai an yi amfani da su. Kuma tsoron Allah da ya ce mu ji tsoron Allah, wannan abu ne wanda ya cancanta. A kalma ce wacce take mai girma kuma wacce take da amfani sosai ba kaɗan ba. Kalmar ka ji tsoron Allah, sai masoyinka shine zai gaya maka. Muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma akwai abubuwan da ya faɗa wanda za mu tsaya mu duba mu gansu cewa ba abubuwa ba ne ba wanda za mu yi amfani da su, saboda abin da muka riga muka yi wa al'ummar jihar Kano tanaji ya fi abin da ya zo ya gaya mana. To abin da muke da shiri kenan insha Allah, kuma mun gode masa, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, wato a farkon satin nan ne wato aka sami samun fahimtar juna tsakanin wato kamfanin mai Dangote da kuma wato kungiyan wato manyan 'yan kasuwa ko kuma dillalan mai wanda ake kiransu da IPMAN a wato na ƙasa. Shin kana kallon a kwanakin baya an samu su wato kasa kasi wanda su waɗannan ƙungiyoyin dillalan man wato suna fita waje suna zuwa su siyo mai, suna danganta cewar wanda suke zuwa su waje su siyo wato ya fi arha a kan shi matatan wato man Dangote, amma yanzu wato an riga an samu daidaito. Kana kallon wannan daidaito ɗin zai kawo wato sauƙin farashi da kuma sauƙin wasu abubuwa da suke gudana a wannan ƙasa, ko kana kallon cewar akwai wani gyara da ya kamata a ce gwamnati ta yi?
Ni a hange na da bana so in saka bakina a cikin wannan magana ta matatan dan man dan fetur, matatar Dangote da dillalan man fetur.
Amma tun da ka riga ka zo da wannan magana, akwai ni wani hasashe da ne. Dangote nan lokacin da farko da yake neman dama a bashi dama domin a riƙa bashi ɗanyen mai daga Najeriya ba tare da ya siyo a wata ƙasar ya biya kuɗin dako zuwa Najeriya ba, kuma ba tare da ya je ya nemi canjin dalar Amurka domin ya siyo a wace ƙasar ba. Idan a Najeriya ne akwai sauƙin kuɗin dako, kuma akwai da naira zai siya ba tare da ya je ya shafa fatakan neman canjin wasu kuɗaɗe domin ya samu ya siyo wannan man fetur ɗin ba. Lokacin da bakinsa ya fito, masu yaɗa labarai na kamfanin man Dangoten suka fito suka ce su suna so za su sai da man fetur ɗin nan naira tsakanin 450 zuwa 480. Sai ya kasance lokacin da muka zo muka dinga surutu, muka dinga babatu, muka dinga Allah wadai da gwamnati, muna ganin cewa kamar shi mutumin kirki ne, al'umma, shi mutumin kirki ne, yana so ya faranta wa al'ummar Najeriya, man fetur zai kasance da sauƙi talakawa, amma su gwamnati sun ƙi su ba shi dama, Goyon baya da dama wacce zai riƙa siyan man fetur ɗin nan da naira, kuma ana sayan mana cikin sauƙi.
wasu wakilan gwamnati goyon baya.
Sai ya kasance da damar ta zo, sai ya kasance shi Dangoten ya haɗa kai da su waɗannan mutanen wakilan gwamnatin da muke ganin kamar su mutanen kirki ne. Man ya koma yana ƙara kuɗi, yana ƙara kuɗi, wanda ni na tabbatar a yadda nake da binciken jaridu na Najeriya da wanda ba na Najeriya ba, ban ga inda man fetur gaggarsa ta yi tashin goron zafi kamar lokacin da ya ayyana cewa idan ya kawo mansa zai sai da shi 450 ba. Sai da suka je suka gama meeting ɗinsu, suka je gama sharholiyarsu, suka tsara abubuwa, kana tukuna ya zo yake neman waɗannan dillalan man fetur su zo, a zo zai riƙa sayan musu man fetur akan Najeriya, saboda ya ce zai sai da mai 450. Ya ƙi yadda kuma wai dole sai ya sai wa wannan kamfanin na gwamnati NNPC tukunna, ita kuma NNPC za ta zo ta sayan musu. Suka zo suka ƙara man fetur ɗin nan, suka ƙara yin meeting da NNPC, suka ƙara ƙarawa, suka zo suka ƙara ƙarawa, har ta kai ga level ɗin da mutum mai jarin miliyan 10 to hawan mota ta fi ƙarfinsa. Saboda jarin miliyan 10 nawa za ka samu a rana? Ya za a yi ka zuba wa motar kamar ka tafi gurin da za ka ke neman wannan abubuwan? Abu ya fi ƙarfin ka. Sai da aka kai level ɗin da 'yan ƙasa ba sa iya amfani da motocinsu, kana tukunna ya kirawo wannan ƙungiyar dillalan man fetur ɗin, suka zo jiya, suka zo suka tattauna, suka ce an yi yarjejeniya da cewa zai riƙa sayan musu man fetur ɗin nan a farashin ya sako, zai sayan musu da man fetur ɗin koko a farashin ɗin da yake. To gaskiya ni a hangena, a tunanina, wannan magana ce kawai da kawai siyasa ta riga ta shigo kamfanin Dangote, ni a hangena kenan.
Na'am. Amma baka kallon cewar tun da yanzu dama an samu daidaito, kada ka manta tun lokacin da yake neman lasisin amincewa da fara wato a samar da shi ko kuma tace wato shi ɗanyen man, wato yake cewar akwai wasu mutane kamar mafias waɗanda wato suke hana wato gaba rawan hantsi, wanda ana kallon hatta su waɗannan ƙungiyoyin wato dillalan man ana ganin kamar su ma sunayen su yana fitowa daga ciki. Amma yanzu ba ganin wannan daidaito ɗin kamar yan Najeriya ya kamata su tafa kwanan nan, ana kallon mai zai wadata, sannan kila kuma farashin yau ƙasa.
A ina mai ya wadata baka da kuɗin da zaka siya? Ai aikin banza ne. Jirgin sama gashi nan ya sauka, an muku stadium na jirgin sama, amma kuma kai baka da kuɗin da zaka hau jirgin sama. Kaga ai aikin banza ne, saboda ba shi da amfani a gurinsa. Idan dan talakawa ake yi domin talaka ya amfana, ba tare da tun lokacin da ya mana alkawarin cewa idan wannan dama da yake nema ta samu ana sayan masa ɗanyen man fetur daga Najeriya, kuma an sayan masa da farashin naira, shi yana so zai sai da shi 480. To idan har ya fara cika mana wannan alkawarin, idan ya so aka samu shekara ɗaya yana saiwa 480, 480 kamar yadda ya ayyana a wancan lokacin, daga baya alabashi zai iya cewa ai akwai wasu abubuwa da suka zo daga baya, man fetur ɗin nan zai ƙara. Amma sai da ya bari man fetur ya kai adadin wanda talaka ma ya haƙura da hawa ɗan babur ɗinsa, mai injin markaɗe yanzu yana lissafin cewa yaya zai ci gaba da injin markaɗe ɗin nan ko kuma a mayan masa da wani abubuwa. To alhamdulillah, dama shi ita duniya da kake ganin ta wani abu ne, idan abu ya zo ya yi tsamari, ya yi zafi, sai Allah ya kawo wata hanyar wacce tafi wannan sauƙi. Yadda mutane sun dan fara ganewa, in za ka hau motar ka, ka koma dan CGN ɗin nan, an ce shi da dan sauƙi sauƙi ba kamar man fetur din ba. Amma dai gaskiya wannan fahimtar juna da aka samu, an samu fahimtar juna lokacin da mu fahimtar ba za ta yi mana amfani ba mu talakawa, gaskiya fi sabilillahi.
A to duba da cewar muka ƙara dawa nan babban birnin wato tarayya Abuja, a cikin gidan wannan jam'iyya ta wato ta NNPP, a tun bayan kammala zaɓe wato na shekara 2023, Aka ji shi ɗan takarar sanatan ku ya yi ɓatan dabo, ya koma APC ne ko ya koma Labour Party ne? Kafin ka bani wannan amsa, yanzu mu ɗan ji wata lokaci. Idan muka dawo, zan dawo zan je maka wannan tambayin. To masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja, ci wannan shiri na Abuja a yau, a yayin da muka amshi bakuncin wato Honorable Mudassir Ibrahim Bichi, jigo a jam'iyyar a NNPP reshen na birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma za mu je daga hutun daga lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai dora. Ku dakace mu na dawowa. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, ina jin kaman ka fahimci tambayan nake maka akan cewar wato shi dan takarar sanatan ku, wato Injiniya Mubarak ko tun bayan wato kammala zaɓen shekara 2023 ba a ganin shi ko a social media, ba a jin shi ko a media, ko an ji gidan shi wasu na cewa wato ba sa ganin shi ne. Shin ko ya batan dabo ne ya auka Labour Party, ya ji ya mara ma Ireti baya, ko ya koma jam'iyyar APC ne a nan Kano, ko dai harkan siyasan gaba ɗaya haƙura da ita ne?
A'a, Sanata Mubarak Ahmad Tijjani yana nan inda yake. Duk wanda ya san shi, ofis ɗinsa na shi na nan inda yake yana nan. Kuma gidansa inda lokacin da muka zo muka sha gwagwarmayar kamfen ɗin zaɓe a gidansa muna nan. Kowane lokaci idan ka je za ka same shi, sai dai ɗan kwana biyu nan da yake ya samu ya yi tafiya, muna yi masa addu'a Allah ya dawo da shi lafiya. Kuma gwagwarmaya, Mubaraka ɗan gwagwarmaya ne, kuma ya shirya, bai fito ba sai da ya shirya. A shiryensa yake. Kuma ni na tabbatar al'ummar da suka riga suka san Sanata Mubarak Ahmad Tijjani sun san shi mutum ne mai jajircewa, mutum ne wanda duk abin da ya riga ya sa a zuciyarsa zai yi, zai yi. Kuma tafiyar jam'iyyar NNPP yana nan ba gudu babu ja da baya. Kuma shirye-shiryen da ake yi na zama da mutane daban-daban daga gefe daban-daban da kwamitin da ya nada na al'umma da suke bin dattijawa da waɗanda aka ɓatawa da waɗanda suka ga cewa su ba masa ra'ayin wannan tafiyar, yanzu muna zuwa muna yi musu zabari, muna gayyatar su ta ƙarƙashin ƙasa, wanda a lokacin da za mu yunƙuro lokaci ɗaya kamun zaɓen shekara ta 2027, yadda al'umma za su yi mamaki wai ta yaya muka bi, wani tsari muka bi har muka ba muka tattara wannan al'umma. To shirin da muke da shi kenan a ƙarƙashin ƙasa. Insha Allahu nan ba da jimawa ba za ku ga yadda za mu yunƙuro da ƙarfinmu kamar yadda muka yunƙuro a zaɓen da ya wuce na shekara ta 2023, wanda mutane ba su samu a cikin lissafi ba. Sai ya kasance mu mun zo mun tayarwa da kowa hankali, duk inda ka yi maganan mu ake yi. To insha Allah haka shirin da muke so mu yi, in Allah da nan da kalilan lokaci insha Allah za ku je mu.
Amma ba kwa ganin irin yadda wato sanatan da ke wakiltar na birnin tarayya Abuja, wato Sanata Ireti Kingibe, irin ayyukan da take shimfiɗawa da yadda ta janyo al'ummar birnin tarayya Abuja, anya kuna ganin zaɓe na gaba ba ita ce ko za ta ƙara lashe kujerar nan kuwa?
Ai yanzu idan ka je ka same ta inda take zaune, ka kirawo ta kake so kai wannan fiye da ita, da kanta za ta gaya maka cewa ita 2027 ma ba ta tunanin ma za ta iya fitowa takara.
2023.
2027 mai zuwa gaba, da kanta za ta ce maka gaskiya ba ta tunanin cewa ita za ta iya lashe wannan zaɓe, saboda yadda yanayin al'ummar babban birnin tarayya suke fushi da ita. Kowa ba ma ya son ya ji sunanta kwata-kwata, saboda wannan kujerar babu wani abu da ta taɓuka. Kuma ta zo kujerar ne ba tare da ta lissafa cewa ba mata da wani tsari na wani shiri da take so za ta yi wa al'ummar babban birnin tarayya Abuja. A har gobe muna ƙara cewa duk da dai ni ba na tare da shi, ba ni da wani alaƙa ta kusa ko ta nesa tare da shi, za muna cewa gwara jiya da yau. Mun ƙara maimaitawa, mun ƙara furta wannan.
In ka ji ɗan siyasa ya ce ma gwara jiya da yau, me yake nufi kenan?
Alamun cewa waccan wanda ya bar waccan kujerar ya fi wanda yake na wannan kujerar.
Wato kana Kana maganar Sanata Philip Tanimu Aduda kenan.
A to ni dai baka ji daga baki na ba, ni dai na ce gwara jiya da yau.
To ba ana ganin ta Iretin nan cewar ana ganin har minista Abuja yana tafa mata wani lokaci, ana ji Suna ɗan musayan yawo saboda wato ƙoƙarin ganin an cinci da babban birnin tarayya Abuja daga wato next level.
A in gaya maka, ni zan iya buga ƙirjina in ce maka Sanata Ireti Kingibe ba ta da wani project da za ta iya nunawa a babban birnin tarayya da ya kai darajar naira miliyan 50. Kuma ga ta kusan shekara ɗaya da rabi tana kan wannan kujerar. Kaga na gaya maka, ta zo wannan kujerar, ta samu nasarar samun wannan kujerar, amma ba dan al'umma ba ne ba a cikin zuciyarta. Dan inda dan al'umma ne a cikin zuciyarta, da yanzu akwai ƙauyuka da dama waɗanda suke da buƙatar haske ko 'yan tituna ko kuma gyaran makarantu ko wasu abubuwa. Lokacin da muka fita muna ralin siyasa, akwai wasu guraren ba mu san da su ba, amma da mun je distinguish zai ce mu Sanata Mubarak Ahmad Tijjani zai ce da Allah ka rubu Abdul, ka rubuta min wannan makarantar, ga abubuwan da suke buƙata, Allah ka ba mu nasara. Idan Allah ya ba mu nasara, za mu zo za mu magance musu matsalolinsu. Akwai guraren da muka je muka zagaya, wannan ruwan sha, wannan ruwan sha, ruwan sai ya balbalo daga jikin dutse kana za su ɗiba su sha. Ya cancanta a ce Ireti Kingibe, duk da ta ba wai wani wahala ta sha akan zagayen siyasa ta gano gurare da dama da abubuwa da ya cancanta ba, ya cancanta ta ɗebo mutanen da suka san wa ina ne babban birnin tarayya Abuja, me ya cancanta a yi wa al'ummar babban birnin tarayya Abuja, ina mutanen ƙauyuka na can lungu da saƙo, can gefe da gefe, ya cancanta su ma mu taɓa rayuwarsu. Su ma 'yan Abuja ne, suna da buƙatar a yi musu wani abu wanda za su tabbatar da cewa akwai gwamnati. Ba sai zaɓe ya kusa zuwa na 2027 ba mu je mu ƙara cewa su zo su ba mu ƙuri'a. Ita dai Allah ne ya bata, ita kanta ba ta taɓa tunanin za ta samu wannan nasarar ba. Allah ya bata. Kowa nasarar nan mu yake jinginawa da ita, kowa hangen da yake yi Sanata Mubarak Ahmad Tijjani shine zai samu nasara. To amma ba haka Allah ya riga ya tsara ba. Wataƙila lissafin da Allah ya yi mana sai 2027 shine za mu samu nasara.
Na'am, duba da cewar har ila muna nan cikin babban birnin tarayya Abuja, yaya kaga irin rawan da wato babban ministan Abuja ke takawa da kuma ban ƙaramin minista da ta fito daga jihar ka ta Kano? Kana ganin za ka iya tafa musu irin ƙoƙarin da suke na wajen samar da tituna da sauran wasu abubuwa na cigaban birnin tarayya Abuja?
Ina aini kwata-kwata kwata-kwata babu yabo ko da kaso 10% na ayyukan da ministan babban birnin tarayya yake yi da ita ƙaramin minista ta jiha a babban birnin tarayya Abuja. Saboda a hange duka ya cancanta a ce kamar yadda ya samu nasara ya zama ministan babban birnin tarayya Abuja, ya tsaya ya duba wane ne yake da buƙata a bashi, wane ne wanda bashi da buƙata zai iya yi wa kansa. Shi wannan a ƙyale shi tunda shi zai iya yi wa kansa. Amma ya je guraren mutanen da za su iya yi wa kansu, ya je kwalta lafiyar talau an ɓamɓare ta, an ɗebi sabuwa an zo an maka mata, wacce aka kwashe ta fi wacce aka ɗora ta yanzu inganci. Ina aiki yake a cikin waɗannan abubuwa?
Amma wannan zargi kake?
A'a, wannan tabbatarwa ne, saboda ni akwai kwaltar unguwarmu inda nake bi da mota ta ina takawa, waccan tsohuwar tafi wannan inganci, saboda akwai gurin da ni yanzu na gani waccan tsohuwar babu gefen da ya kware a unguwar da nake, a gurin layin inda muke, amma wannan sabuwar gefe ɗaya ya riga ya kware. Wataƙila idan aka yi ruwan sama, omo ya zo ya zuba a gurin, wataƙila sai ka ga kwaltar ta fara ɓamɓarewa. Amma idan ka tafi, ina ka tafi, akwai Gudun Tsira, akwai wasu ƙauyuka a Abaji, Gwagwalada, a waɗanda su mutane ne waɗanda suke da buƙata, babu isasshen ruwan sha, babu isasshen gurin karatu, babu abin kiwon lafiya, primary health care, wannan ƙarami asibitin shaka tafi ba su da shi a gurin. Ka ƙyale su a can, ka zo kana sabanta kwalta, wannan aiki ne? Na biyu, yanzu ka zo kana kama mabarata, baka tanadar musu gurin da zaka je ka aje su ba. Na
Amma ba ganin kamar ana so ne a tsaftace babban birnin tarayya Abuja, ana ganin kamar suna zuwa gurin da bai dace ba?
Ai tsaftacewa, ka nema wa mutane abin yi. Su kansu waɗanda suke ganin cewa kamar su a tsare suke, a shirye suke da wasu abubuwa, ba dan sun samu abin yin ba ne ba shi yasa suka kasance ba kamar haka ba. Su ma waɗannan ɗin idan ka nema musu abin yi, ba za su kasance haka, su kasance suna zuwa suna yin bara ko suna zuwa gurin da bai kamata ba.
Amma ba ganin mabaratan an sha zuwa a ga kuɗaɗe wato masu ɗimbin yawa a tattare da su, ba ganin akwai wanda yake cewar ɗin suna da wadatan da yake za su iya koma gida?
Ai ba kuɗi ba ne ba babban matsala. Ai ka ba wa mutum ilimi. Yanzu zan nuna maka sama da mutum 100 waɗanda ba su da miliyan 1 account ɗinsu, amma kai da kake da miliyan 1, amma suna da ilimin sarrafa naira 100 ta koma naira 150 ko kuma naira 200.
Suna zaune cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma waɗancan masu kuɗaɗen miliyan 1 a aljihunsu, zaka gani in dai a gansu tsaf ne, ba za ka haɗa su da waɗannan mutanen ba. Ka ba wa mutum wadataccen ilimi ya fahimci cewa eh, shi ma fa mutum ne, zai iya mai da ₦5 ta zama ₦10. Ya za a yi kai tunanin cewa kai ma ka kasance kamar yadda wanda yake? Ka riƙa sawa mutum ya fahimci competition abu ne mai mahimmanci, mai kyau idan za ka yi shi a bisa ka'ida inda abin zai amfane ka, inda al'umma za su amfana. To ilimi ya kasance ya wadata al'umma da ilimi a babban birnin tarayya Abuja ya fi kwashe su ɗin da yake yi. Nawa ma kuɗin man da motoci, zaka ga motocin 'yan sanda da na ma'aikata sama da mota 100 suna zagayawa. Sai ka ma tambaye ka, in tambaye ka, a ina aka samu kuɗin man da ake zuba musu? Yadda man nan yayi tsada, babu motar da za a ce man da aka zuba mata ƙasa da ₦20,000 ne a rana. ₦20,000 ka lissafa mun shi sau 100, ba ƙananun kuɗaɗe ne. Ya ishi a ce waɗannan almajiran da aka ɗiba ake korarsa daga Abuja, iya kuɗin man motan nan da aka ba wa 'yan sanda da ma'aikata suke zagaye-zagaye ya isa a yi amfani da su a tsara musu wani guri wanda za a ba su horo na musamman waɗanda za su dogara kansu, ba a kwashe su a je a zubar da su a gurin da bai dace ba.
To amma baka ganin cewar kana maganan wai baka yaba ma shi ministan birnin tarayya Abuja babban da ƙarami da karama, a ba ganin kamar ga hanyoyi nan da kuma gurare wanda yake ake yin manya-manyan gadaje, wasu ana kan yi, wasu ma ƙasa da shekara 1 wato an kai ga an kammala. Amma wasu na ganin cewar ɗan arewan naku an ba shi yayi shekara wajen kusan 8 ba abin da ya yi.
Hakika waɗannan project ɗin, misali bibiya, ɓangaren bibiya da sa wa ɗan kwangila pressure da gaya masa cewa ba za a bashi kuɗi ba sai ya kammala, a wannan abin da ya yi abu ne mai kyau. Amma ba cewa ne ba zan jinjina masa ba, na ce ba zan jinjina masa kaso 10 cikin 100 ba. Kaga yi masa haka zai iya kasancewa kaso 5 ne ko kaso 3 ko kaso 2 cikin 100. Amma hakika ta ɓangaren ayyukan gadaje, kwantan project ne wanda already kirkirarren project ne wanda an riga an fara shi tun zamanin gwamnatoci da suka shuɗe a wancan baya. A 'yan kwangila ba su ba da himma sun dage akan an gama ba. Zuwan sai zo ya hura wa 'yan kwangila wuta, ya tilasta su suka riga suka gama wannan kwangila, kuma ya ɗau kuɗin su ya ba su. To wannan fa ba iya wannan ba ne babban birnin tarayya take buƙata. Akwai abubuwa ita gwamnati, babban abin da ya ke sawa ake jinjina wa gwamnati, a tabbatar da cewa wannan gwamnati domin al'umma ake yin ta, ba gwamnati ba ce ba ta karabici ko a'a. Shine yan ɗaya daga cikinsa shine taɓa zuciyoyin al'umma, yi musu abin da ko gobe ko jibi ko ba daɗe ko ba jima ba za ta taɓa mantawa da wancan da wannan bawan Allah ba. Saboda mai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gama gwamnatin su kimanin shekara 8 baya, amma har yanzu al'ummar jihar Kano ba za su taɓa mantawa da abubuwan da ya taɓa ɓangaren ilimi, ya taɓa ɓangaren zuciyoyin al'umma na kiwon lafiya da ba da ruwan sha. To babban birnin tarayya ma abin da ya cancanta a ce ba wannan minista ya zo idan zai yi sukar wancan tsohon minista, abu na farko da zai fara yi ya taɓa zuciyoyin al'umma, ɓangaren lafiya, bayan lafiya ba da ilimi, ɓangaren ruwan sha, a ba da hanya, ba da tsaro domin a zauna lafiya, al'umma su tafi gurin aikin su, manoma su tafi neman su, 'yan kasuwa su tafi gurin kasuwancin su. Amma ya ɗau kaso, ya ɗau gefen da baya cikin abubuwa guda biyar waɗanda suke da mahimmanci a zamantakewa al'umma, ba sa cikin abubuwa guda biyar, kuma ka ce in bashi maki 10 cikin 100. Yin hakan gaskiya in ne haka bai cancanta ba, saboda abubuwan da ba sa cikin waɗannan tsarin abubuwa.
Mai kallo zai mamaki ce kasancewar ku 'yan jam'iyyar adawa wato a nan babban birnin tarayya Abuja, amma wasu suna kallon cewar hatta ma waɗanda suke da kujeran sanata, wato 'yan Labour Party, wato suna ɗaga hannu suna tafa ma wato shi wannan minista, wanda duk da inda ka zo wato a ƙasar nan in ka shigo birnin tarayya Abuja, ga ayyuka nan da yake nan ana ruguje nan, har ma wasu waɗanda yake ana kallon sun zauna ba bisa ƙa'ida ba, wato ana tasar da su, saboda babban birnin tarayya Abuja inda aka tsara shi ana kallon wani birni ne wanda nan da wasu 'yan shekaru zai yi gogayya da wasu manyan birane wato a ƙasashen duniya, musamman irin ƙasar a wato Dubai da take da wato ci gaba na ɓangaren gine-gine da kuma wato harkan kasuwanci. Kana ganin ko ta nan ɓangaren bai kamata dai kamar yadda ka ce ba za ka yi ba mashi kaso 10 Wato cikin 100 ba, amma kana ganin dai ba za ka ba mushi ba?
A to, ai duba da wannan su kamar da kai kira sunan 'yan wancan jam'iyya Labour Party wanda suke da sanata a Abuja. A to, ai dan Juma ne da dan Jumai.
A kaman ya?
A to, dukkan su tafiya su ɗaya, dukkan su ai akwai ludayinsu yana cikin furar. Kaga sha ce kawai ya rage musu. Ita kanta ta koma ta folding ɗin hannunsa, sai dai ta kwama gilas ta je majalisa, ta je a yi taron majalisa, ta fito ta koma gida. Ya aikin tafi kenan.
Yanzu kana ganin ko Mubarak ne ya sa wannan dama ba haka zai ba?
Allah sarki, Allah sarki, har ka tuna mun wani abu. Allah sarki, Allah ka bawa Mubarak dama. Al'umma babban birnin tarayya Abuja za su ce sun samu abin da suka daɗe ya cancanta a ce sun samu wannan daman, Allah bai ba su ba sai wannan lokacin. Mubarak yadda yake da kishin al'umma a babban birnin tarayya Abuja, duk fa 'yan lungu da saƙon nan sai ya ce wai kamar nan ma yanzu babu dan primary health care ɗin nan, asibitin shaka tafi. Sai ka ji an ce wallahi mai girma distinguished babu. Ce inna lillahi. Ya ce Abdul, da Allah rubuta musu sunan ƙauyen nan a rubuta masa primary health care. Su fa ba sa baya buƙatar a ce wai sai kun yi ƙungiya ko mazauna ƙauyukan nan kuna da buƙatar primary. A'a, a lokacin da ya je yawon kamfen, a lokacin yake analyzing matsalar ku, mecece ta dame ku, menene matsalar ku, me kuke da buƙata, za a rubuta ta a littafi a aje ta. Ƙaramar hukuma kaza, ƙauye kaza, cikin mazaɓa kaza, ga abin da suke da buƙata. Kuma wanda na tabbatar yadda yake da zuciya, yadda ba ma kujera bace ba a hannunsa, yake dagewa domin yi wa al'umma abubuwa wanda zai taɓa zuciyoyin al'umma, wanda ɗan Kwankwasiya, kasan shi ɗan Kwankwasiya ba idan ya tashi yin aiki ba zai yi aiki wai a yi gada da wasu, a'a, yana yin abu ne wanda zai taɓa zuciyoyin al'umma, wanda idan abin ya shiga zuciyarka ba za ka taɓa mantawa da shi ba. To haka tsarin distinguished Sanata Mubarak Ahmad Tijjani. Amma tsakanin ita Sanata Ireti Kingibe da shi babban ministan birnin tarayya Abuja ne Saluke, ai da tafiyarsu ɗaya, dukansu babu wani abu da suke yi a babban birnin tarayya Abuja illa irin su zauna su je ofis a yi kaza a yi kaza, in akwai wata yar gada da za a yi a je a sawa dan kwangilar firija ya je ya aiki. Amma akwai ayyuka bala adadin, akwai aiki sama da guda 20 a ƙasa wanda duk kowace mazaɓa da muke da su a babban birnin tarayya, a cikin local government guda bakwai da muke da su, guda shida da muke da su a babban birnin tarayya Abuja, kowace mazaɓa tana da buƙatar waɗannan abubuwa.
To yanzu za ka yi dubi da babban ministan birnin tarayya Abuja, ta ina za ka fara shawara, ta ina ya kamata ya gyara?
Idan zan yi zama da ministan babban birnin tarayyar Abuja, abu na farko shine ya kawo tsari wanda mutanen babban birnin tarayya Abuja zai taɓa zuciyoyinsu, wanda za su ci tun da suke a Najeriya ba a taɓa samun minista kamar sa ba. Na farko, a tsaya a duba harkar ilimi a babban birnin tarayya Abuja. Idan ka je za ka ga mutanen da suke community sun dogara su ɗau maƙudan kuɗi suna biya wa 'ya'yansu karatu a private school da su sa su a government school, saboda government school babu kujerar zama, babu isasshen allon ma da za a yi rubutu a jikinsa, ya yi fari, ya yi fading, kwanan za ka gani wani zafi yake huruwa ba, saboda babu ingantaccen AC aircon, babu ingantaccen ceiling wanda idan zafin rana ya doko abin ba zai affecting ɗinsu ba. Ya fara duba harkar ilimi, ya duba harkar lafiya, ya duba harkar ruwan sha. Idan ya yi waɗannan abubuwan guda uku, ni ba gada ba, idan sabuwar kwaltar da ya yi ta wannan lokacin ita ma zai ce ba ta yi ba, za a ɓamɓare ta a zo a sake wata, to wala ba zan soke shi ba, zan ba shi kaso 70 zuwa 65 a cikin 100. Amma baka taɓa harkar lafiya ba, baka taɓa harkar ilimi ba, baka taɓa harkar ruwan sha ba, kuma ka zo kana cewa akwai abubuwa, ayyuka da dama kake yi, kana koran mabarata da wasu abubuwa. Idan ka taɓa harkar lafiya, mutane za su samu aikin yi. A harkar lafiya mutane za su samu aikin yi, saboda wani zai je yana cleaning a asibiti, wani ga abin da zai a asibiti. A ɓangaren magaran ilimi ma mutane za su samu aikin yi, a dan samu wadatuwa. Waɗannan mutane da suke su ne mabaratan za su samu wani training center da za su je su samu ilimi, tun da shi ilimi komai yana cikin waɗannan abubuwa. Gaskiya ina da shawara, zan ce ya je ya samu Sanata Mubarak Ahmad Tijjani, wannan kundin nashi da ya yi rubuce-rubuce, dan Allah ya je ya yi photocopy, dan Allah ya bashi copy
Wato shi Sanata Wike Ya je dawo da Sanata Mubarak jam'iyyar APC kenan.
A ba na jam'iyyar to ai shi Wiken ba shi da jam'iyya, ya ce shi dan PDP ne, kuma waɗansu suna cewa shi dan APC ne. Kaga shi Wike ba shi da jam'iyya, babu yadda za a iya ce ya gayyato wani ya zo ya bi shi inda ba shi da jam'iyya. Dama yana da gida ne sai a ce to tun kila yana da gida yana so ya janyo shi zuwa na ai sai dai mu mu janyo Wike ɗin ya zo tafiyar mu ta jam'iyyar NNPP domin mu samu nasara, mu karanta masa abubuwa waɗanda ya dace wanda zai taɓa zuciyoyin al'umma da rayukan al'umma, kuma ya yi aiki domin al'umma saboda dimokuraɗiyya muke.
Honorable, wato Honorable Mudassir Ibrahim Bichi, kana ɗaya daga cikin da wato suka yi takara a jam'iyyar wato NNPP a ƙaramar hukumar Bichi zaɓen da ya gabata, duk da wato a sasanci aka yi aka fitar da 'yan takarkaru. An ji ka wasu shirye-shirye musamman a wannan kafa ta Kaftan, kuna ta jijiyoyin wuya akan wato kuna jira ku ji abin da ita uwar jam'iyya za ta yanke hukunci. Shin bayan da a ƙarshe aka yi zaɓen ƙananan hukumomi, ka mara ma ɗan takwaranka wanda ya yi takara kuma sannan ya lashe zaɓe a daidai wannan lokaci baya, ko har yanzu kuna na akan bakanku?
A ina, ai in aka riga aka ce ita jam'iyya sun zo sun ce ga abin da ga wanda suka riga suka fito suka ba ma, to ka yi addu'a Allah ka sa wannan ɗaukar da aka yi aka ɗauka aka bashi ya kasance shine abu mafi alkhairi, kuma ka yi masa addu'a Allah ka sa kujerar da ya samu Allah ya bashi ne domin ya taimaka wa al'umma, domin al'umma su ji daɗi. A mu fa ba mun fito siyasa ba ne ba domin ya kasance a ce wai mu muke yi ko kuma mu zami mu kuma muke tsarawa mu, a'a, mun fito ne domin al'umma. Al'umma ga abin da ya cancanta a yi wa al'umma. Wane kana yi wa al'umma ɗin nan, idan aka ce an samu wani duk wasu abubuwa kukan al'umma ana yi musu magance, ana magance musu, to mu babu ruwanmu da siyasa. Za mu ce waɗanda suke yi su ci gaba. Amma idan har muka ga cewa ba a yi daidai, to dalilin amfanin mu ɗin kenan. Idan ba a yi daidai za mu fito mu ma mu nema domin a gyara. Idan muka fito aka ce mu yi haƙuri aka ba wani wanda zai gyara, za mu yi masa addu'a. Kuma idan muka ga wani abu wanda ya cancanta mu ba shi shawara a kai wanda zai kasance cewa al'umma za su fi jin daɗi bisa wancan tsarin da ya ɗauko, za mu fito mu je mu gaya masa ko da baya so. To kuma alhamdulillahi duka al'ummar da suka riga aka ɗauka aka bawa, alhamdulillahi mune musu fatan alkhairi kuma mune musu addu'a, muna musu addu'a. Kuma idan har muka ga wani abu wanda ya cancanta mu je mu ba su shawara a kai, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu taka daga nan babban birnin tarayya Abuja har zuwa ƙaramar hukuma ta mu je mu ba su shawara mu ce ga abin da ya cancanta, saboda al'umma wannan abin suke buƙata ba wancan tsarin ba.
A to duba da cewar a shirye-shiryenmu da muka yi da kai lokacin da kake takara, ka sanar ma da masu kallon mu wato irin wato blueprint naka, wato ajandojinka. Shin a bayan da shi wannan dan takara naku ya riga ya lashe zaɓe na ƙaramar hukumar Bichi, ka samu lokaci da kuka zama da shi wanda kila ka kare shi da wasu jadawaloli naka, wato ƙudurori naka, wanda kila a ciki akwai abubuwan da zai yi amfani da shi, ko sai nan gaba za ka je ka same shi?
A hakika saboda akwai wasu ayyuka da suka ɗan sha mun gaba bayan an rantsar da shi a wannan kujerar, a ban samu isasshen lokacin da zan taka in je wannan a ƙaramar hukuma tawa ba. Amma ko a nan Kaftan TV ai na tura masa saƙon murna na samun nasara da ya zaɓe da aka riga aka yi. Amma insha Allahu bayan waɗannan ayyuka da nake idan na riga na kammala, insha Allahu kafa da kafa zan taka in je in same shi na nuna masa abubuwan da ni nike ganin cewa idan aka yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Bichi za su yi nasara. Idan kuma yana da wasu shirye-shirye waɗanda suka fi nawa, to alhamdulillahi zan taya shi murna, zan ce eh hakika hakan ba nakan ya fi ƙudurorin da nake da su. Idan kuma nawa ya fi nashi, zan ba shi shawara in ce eh ga waɗannan ƙudure-ƙudure waɗanda idan aka yi wa al'umma za su yi farin ciki, za su yi na'am da su.
Na'am, to honorable, muna godiya da wannan wato amsa gayyata da kai, da fatan za ka koma gida lafiya.
Insha Allah, na gode, ina godiya.
To masu kallon, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka muku ƙarshen wannan shiri na Abuja a yau. A madadin hukumar gwamnati ta Kaftan TV da kan ba mu daman gabatar muku da wannan shiri, sai kuma injin da suka sada mu da ku duka, a madadin su ni Yusuf Shehu Lukman da shi na gabatar kuma nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, a huta lafiya.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da da sake kasance da ku a cikin sabon shirin na Abuja a Yau. Shirin Abuja shi ne ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda ke tattaruwa ko kuma ya mai da hankali akan wasu al'amura da suke faruwa a nan cikin ƙwararren birnin Abuja da kuma kewaye. Wanda kuma wasu lokutan mukan yi ƙoƙari wato mu gayyato muku matasa da kuma masana domin tattauna da su akan wasu al'amura wato da suka shafi ƙasa. Wanda kuma cikin ikon Allah wato yau mun amshi wato bakuncin zakakurin 'yan siyasa ne wanda za mu tattauna da su akan wasu muhimman al'amura waɗanda suka shafi matasa wato a wannan lokaci. Amma kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu za mu ɗan ji mu dawo. Idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Sunana Yusuf Shehu Koro, wanda a kudu shi ni kan jagoranci wannan shirin. Ku dakace mu.